Babul gusulu yajibu bi khurujil mani, wanka na zama wajibi idan mani ya fita daga cikin mutum, bi shahawa, ta hanyar sha'awa, walau bi tafakkurin, ko da tunani ne. Saurayi baka da aure, kana ta tunani sai mani ya fita, sai kai wanka. Bittiqa'il khitanaini, ko kuma ta hanyar haɗuwar kaciya guda biyu, kan azzakarin mutum ya shiga cikin azzakarin me, ya shiga cikin farjin mace. Shi yasa idan ɗosana ya waye a kai bai shiga ba, a shari'a ba ma kiran wannan jima'i, kuma ba a yin haddi akan wannan, sai dai za a maka ta'aziri ne dan abin da kuka aikata la yusamma jima'a. Shi yasa labudda sai an samu maghibul mai hashafa fil farj mar'a, kan nan sai mu kira shi mai da jima'i. Wannan yujibul gusul wa yujibul hadd, yana wajabta wanka kuma yana wajabta mai haddi. An gane? Amma idan mujiradin ɗosanawa yayi ba a samu mai dukuli ba, to wannan la yusamma mai jima'an. Shi yasa in za ka yi shaidar zina sai ka kawo wannan detail ɗin. Wa bin qita'il haidi, haka idan haila ta yanke, to shi ma sai an yi wanka. Wanka haila ba irin wankan janaba ba ne, kuma ba a yi masa sallah, sai dai a yi alwala bayan shi. Wan nifasi, da nifasi shine jinin biki, mace ta haihu sai jinin bikin yayi. Wa bi ihtilamin, da mafarki na maras na gwagware da tuzurai waɗanda ba su da aure, ya mafarki ma'a wujudi balalin, tare da samuwar balali, shine danshi na wannan maniyin da ya fito bayan ya mafarkin. Idan ya mafarki bai samu maniyi ba, bai fito ba, babu komai a kansa. Wa bil mauti, haka kuma ta hanyar mutuwa, idan mutum ya faɗi ya mutu, to dole a yi masa mai wanka, shi ma mutuwa yujibul ghusl. Ina fata an fahimta. Yawwa. Wa bil Islami, haka kuma da musulunta, shi ma za ka yi wanka. Wala Allah saboda hadisin Sumama ibn Asal da kuma wani hadisi na daban, su guda biyu, wasu suna kallon idan mutum ya musulunta zai yi mai wanka, wasu kuma suna kallon babu dalili, domin hadisin Sumama babu al'amuru bil ghusl. Shi Sumama ibn Asal dan fashi ne wanda aka kama shi ya fashi, kuma aka zo da shi aka ɗore shi a masallaci kwanansa 3. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gurin sa yake masa tambaya, ya za a yi, yana ɗaure, ya ce in taqatula ni taqatul zadami, wa in tan'im alayya tan'im ala shakir, wa in kunta turidul mala fasal minhu ma shi'it. In ka kashe ni na kashe, ma abocin jini ne naka, babu wani abu. In ka min ni'ima zan nuna maka kayi wa wanda yake da godiya ni'ima, mu an mana ni'ima muna godewa. In kuma kuɗi kake so ka faɗa min nawa kake so a baka. Magana ce tashi ka tafi. Ya tashi ya tafi, yana juyowa yana ganin ko za a gunna yadda ya nisa, yana tunanin ko zai gudu a biyo shi ko a harbe shi, ya gaba ya da gaske an sake shi. Sai ya zagayo ya zo qaribu minan nakala, akwai ɗan ruwa a gurin, wurin wata bishiya, faga tasala sai ya wanka. Shi su saboda kwanansa 3 a ɗaure, da ya wanka a gurin sai ya dawo masallacin manzala sai ya karɓi musulunci. To shi ne suke cewar Sumama ibn Asal ya yi wanka ne on his own min gaira amrin, ba umarninsa aka yi ba. Kuma ya yi wanka ne qabala dukhul fil Islami, ba ba'da dukhul ba. Suka ce ba a rawaito ba manzala sallallahu yana umartar mutane da su me, da su je su wanka bayan sun musulunta. An ga musulunta na Khalid ibn Walid, an ga musulunta na Amr bin As, an ga musulunta na ɗaruruwa na sahabban manzala sallama. Ba a raƙaloto inda manzon Allah ya ce wani je ka yi me, kai wanka ba, ko kuma abin da ya kama da haka. Shi yasa wasu suka ce wannan wankan ma ba wajibi ba ne. Na so a ce ya ce mustahabi ne, amma shi ya nuna akwai wajabci a ciki. Fasali, wal ghusl wajibun, wal ghusl wajib kai, shi wanka na wajibi, huwa ay yafidal ma'a ala jami'i badanihi, shine mutum ya zuba ruwa a duk jikinsa kaf, Ko ina sai ya samu. Aw yangami safihi, ko kuma ya nutsu a cikin ruwa, ya nutsu a cikin ruwa. Ma'al madmada, tare da kurkure bakinsa, wal istinshaqi, da shaƙa ruwa, wa dulki, da cuɗanya jiki, lima yumakkin dalkahu, da abin da zai iya yiwuwa a cuɗa shi. Da akwai da baya cuɗuwa sai an taimaka maka, haka ne? Akwai da baya cuɗuwa, yawwa, sai dai ka bashi. To duk inda zai cuɗu a jiki ka cuɗa, inda ba zai cuɗu ba ma ka bari. Wala yakunu shar'iyyan illa bin niyya, shi ma ba zai zama na shari'a ba sai an yi niyya. Lirafa'i maujibihi, domin a ɗauki abin da ya kawo wannan yin wanka. Idan janaba ce ya sa kai wanka, dole kana da niyyar ɗauke wannan mai janaba da ta hana ka wanka. Haka ma idan haila ce ko sauransu. Wa nudiba, mandubi ne, mustahabbi ne, taqdimu gasli a ada'il wudu, a fara gabatar da wanke gaban alwala, illa alqadamaini, sai dai diga-digai guda biyu, sai ka ba su sai ka gama wankan sai ka wanke su. In kuma ka ga dama ka haɗa da su, shi ma babu laifi, kamar da ya zo a cikin wasu bayani. Summa tayamun, kan nan mustahabi ne ka fara ɓangaren dama wajen wankan ka, mustahabi ne. Amma dai abin da ake so ya zama kawai ko ina a jikinka ya samu mai ruwa, amma kada ka manta da kurkurar baki da kuma mai shaƙa ruwa, domin bakinka ana so ruwa ya shiga, hancinka shi ma ana so mai ruwa ya shiga. Ga fasali. Wa yushra'u li salatil juma'a, wato ana shar'anta yin wanka domin sallar juma'a. Idan za ka yi sallar juma'a ana so ka je ka yi me? Ka yi wanka. Walil idaini, da sallar idi guda biyu, shi ma mashru'i ne a je a algusulu. Waliman gassala mayitan, haka ma wanda ya wanke matacce. Ya zo a cikin hadisi, man gassala mayitan falyagtasil wa man hamalahu falyatawadda. Wanda ya wankan matacce shi ma ya je ya wanka, wanda kuma ya ɗauki matacce ya je ya sake alwala. Walidukhuli Makka, ana yin ainihin na wajen oh, ku ya haƙuri. Walil ihrami, haka ma idan mutum zai yi ihrami, zai yi harami, lokacin da ka je Zulhulaifa ko ka je Yalamlama ko kana Juhfa ko kana Zati Irkin, za ka ɗauki haramin hajji ko kuma mai umara ko abin da ya kama da haka, za ka yi ƙirani ko za ka yi tamattu'i. Da yake dama niyyar hajji mafi akasari a cikin garin Makka ake ɗaukar ta. To in ka je za ka yi wannan ihrami, shi ma ana so ka je ka yi mai wanka. Walidukhuli Makka, kuma masharu'i ne a shar'anta yin wanka domin shiga garin Makka. Amma waɗannan duk ba a kan wajabci suke ba. Ina fata an fahimta. Babu tayammum, babu da ke mana bayani akan me taimama. Yustabahu bihi ma yustabahu bil wudu'i. Ita taimama tana halatta abin da alwala take halattawa. Wal ghusl, da kuma wanka ma, liman la yajidul ma'a, ga wanda bai samu ruwa ba fa. Idan baka samu ruwa ba kai taimama, duk abin da ake yi da wanka ko kuma da me alwala za ka iya samun sa. Wasu suka ce sai dai saduwa da iyali. Idan matarka ba ta samu ruwan wanka ba bayan ta yi haila, sai ka ci gaba da cin, ka riƙa shan tsamiya, kana shan lemon tsami, kuma kana azumi, har Allah ya sa ta samu me ruwa. An ce wala taqrabu hunna hatta ya fa idza tadaharna.
Fa'atuhunna min haythu amarakumullah. Amma za ta yi taimama ta je ta yi wanka, amma suka ce taimama ba ta halatta a sadu da ita sai ta wanke wannan gurin, domin akwai aza a gurin da suke buƙatar yin wanka. To shi da yustabahu bihi ma yustabahu bil wudu wal ghusl liman la yajid al ma, ga wanda bai samu ruwa ba, aw khashiya darara min istimalihi, ko kuma yana jin tsoron cutarwa in yayi amfani da me, da ruwan. Yana jin in ya samu amfani da ruwan zai samu me, cutarwa sosai. To shi ma a nan gurin babu laifi, zai je yayi me, taimama. Wa a'da'uhu, amma gaban taimama, alwajahu, fuska ne kawai, summal kaffani, sai tafin hannu guda biyu, su ne mai a'da'u tayammum, alwajahu summa sannan alkaffani. Yamsahuhuma marratan, zai shafe su ne so ɗaya, bi darbatin wahida, da bugu ɗaya, ba darba guda biyu ba, kamar inda ya zo a cikin hadisi da ifi ba shi ba. Kawai za ka yi duka ɗaya ka shafa hannayen ga kuma haƙuri ba. Amma na gaya ma kuma jiya ma ban yi karatu ba saboda me, ina tari. Za ka yi duka guda ɗaya, idan ka yi duka guda ɗaya da shi za ka shafi fuskarka da me, da tafin hannunka. Yamsahu ma maratan bidarbatin wahida, bidarbatin nawiyar musammiyan, ina fata an fahimta, da wani duka wanda za ka yi niyya kuma ka faɗi bismillah. Kenan da ka doka ɗin nan kana da niyyar za ka yi mai taimama, kuma za ka ce mai bismillah, sai ka yi taimama ka. Wa nawaqiduhu, abin da ke warware shi, nawaqidul wudu'i, shine abin da suke warware mai alwala, sai dai bai ambaci ɗayan ba, shine idan aka samu mai ruwa. In aka samu ruwa to taimama tana warwarewa a sallar mai gaba.